A za mu yi amfani da wannan dama mu kira ko da mutum biyu zuwa uku daga cikinsu, kamar yadda malam ya faɗa suna ɗauke da tsaraba, Allah ya taimake su. A na farko za mu kira Sajan Abdullahi Yusha, wanda zai zo mu ba shi minti 2 ya gaisa da mu. Allah ya saka da alkhairi.
Idris. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To da farko ina gode wa Allah ta'ala mai komai mai kowa mai iko akan komai da komai, ya kaddara komai a lokacin da ya so, wanda ba don iyawarsa da kaddarawarsa ba ba za mu samu kama a wannan majalisi mai albarka ba. A ba shakka kamar yadda yake a sanin kowa, wannan Ramadan an fara da wa'yansu amma yanzu ba sa raye. To dole mu gode wa Allah ta'ala da ya raya mu muka kasance cikin rayayyu, kuma muka zama cikin bayan Allah na gari wanda muke ci gaba da wannan ibada har zuwa wannan lokaci. Muna roƙo Allah ya karɓi wannan ibada namu. A gaskiya ban san cewa ni ne mutum na farko da zan fara zuwa nan ba, ban san ya aka shirya abun ba. Dan ni gaskiya ni almajiri ne a cikin almajirai na ƙasa ƙasa ba. Hasali ma ni ɗan rakiya ne gaskiya. Kuma maganan gaskiya a kawo ni a wannan kujera a ce yanzu in zauna ga mala a hannun dama na, tsakani da Allah duk kwarjinin da muke da shi na wannan uniform ɗin, tsakani da Allah ba zan koyi muku ba, ba zan iya ba. Sanin kowa ne wannan ƙasar tamu mai albarka, Allah ya albarkace mu da malaman addini waɗanda suke koyar da mu dare da rana, kai ba dare ba rana zan ce, wanda malam da yake tare da mu yanzu suna daga cikin manya-manyan malamai wanda wannan ƙasar tamu kai da Afirka da duniya baki ɗaya suke tinƙaho da su. Maganan gaskiya, duniya ta ahli sunna ta buga khatimi wasu malam cewa waɗannan su ne malaman da insha Allahu ta'ala idan muka bi koyarwarsu to in Allah da za mu tsira gaban Allah ta'ala. Saboda koyarwa ta Alƙur'ani da sunna ita ce koyarwa wacce in ka yi ta insha Allah ka naɗa hannayenka ka jira kawai ranar mutuwanka, kuma in ka mutu insha Allah za ka samu tafarki daidai. To gaskiya ni dai ina koyarwa islamiyya, amma kun sanan ba islamiyya ba ne ba. Dora ni akan wannan kujerar ku ce in yi magana gani ga malam. Gaskiya yanzu ina ganin ɗazu ina ɗan jin ɗan sanyi sanyi, na sha ruwa mai sanyi, amma yanzu gumi nake yi fa. Da haka gaskiyar magana ni ƙara godiya da zan yi wa Allah shine da Allah ya haɗa fuska na da waɗannan bayan Allah gabaki ɗaya, kuma Allah ya kawo ni kusa da babban malaminmu, har ni ne nake zaune kusa da malam, aka bani dama na iya cewa wani abu wanda ban iya faɗa ba gaskiya. Ku yi haƙuri. Ba shakka ina ɗan jan baƙi inda bata kama, inda ta ɗan kama ana ɗan ɗora ni ɗan ja baƙi kusa da ma, amma gaskiya nan ko baƙin kuka bani in ja nan ba zai zo ba, zai dawo fari ba. Zai dawo fari, ba zan iya ba. Alhamdulillah, mun sha zuwa mu kai ziyara wa manyan malamanmu irin su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullah da sauran malamai.
Wanda wayansu su ma muka ɗauke su mu shiga da su barikin mu na soja, su je su ɗan yi mana nasiha, su ja kunnen mu game da rayuwa da abin da rayuwa take fuskanta a ƙarshen ta, domin ƙarshen ne ake tsoro. Amma Allah bai taɓa haɗa mu da malam ba wanda muka yaka, sai dai ni na zo shekara 2 da suka shige ina Sambisa gaskiya. Shekara na 3 a cikin jejin Sambisa ina aiki. To amma na zo wancan karon akwai wani amini na da mahaifiyarsa ta rasu, wanda malam ya je ta'aziyya, gaskiya lokaci bai ba mu damar na gabatar da kaina a wurinsa ba, amma ni ma na zo wurin lokacin na zo daga Maiduguri, mun haɗu har mun gaisa, amma dai ban samu na gabatar da kaina ba. Kuma na yi kwaɗayin wannan ranar, na faɗa wa Allah kuma Allah ya karɓi addu'a na, gashi ya cika. To a taƙaice da yake akwai shugabana da muke tafiya tare da shi da kuma Sheikh Abubakar Sadiq Pharmacy Gombe, wanda shi sananne ne ga mutane. Ba zan tsawaita ba gaskiya, ina roƙon Allah ta'ala ya sake bani aron lokaci da rayuwa. Ba mamaki wata wata shekara in muna raye ko muna da lafiya, Allah ya amince mana, ila za ku sake ganin mu nan insha Allah ta'ala tare da wata tawagar. Wannan shine Allah ya halicce mu domin shi. Kamar yadda kuka sani, Allah ta'ala yana cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Lalle mu Allah ya albarkace mu mun shiga wannan aiki, amma muna so Allah ya kashe mu a wannan tafarki na da'awa, ina ake sanar da al'umma kyakkyawa domin su mutu a wannan tafarki, ina ake hana mutane mummuna. Mu ma 'yan Hisba ne ba, saboda akwai limamin mu da yanzu yana Abuja, Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya karma kalla, za mu je Gombe a gidan karuwai, ba sai ya sanar da komanda ba fa. Ni har yanzu ina kuka nake da hawaye, ya zan yi na sake samun sa a tare da ni? Ba sai ya sanar ba, za mu je kawai mu faɗa gidan karuwa, mu kwashe na kwashewa, mu daddaki na duka, mu ɗiba, mu kai barki mu kulle. Amma yanzu baya ne na Abuja. To duk irin wayannan su ne 'yan da'awar da muke buƙatar tafiya tare da su domin a gyara al'umma, a saita su. In ka ce ba za ka saita ta hanyar Allah ba, to sai mu zo da wannan mu saita ka. Wannan shi ne. Babu shakka malam, ina buƙatar wannan bawan Allah a ƙarshen karatu na a saka shi cikin addu'a. Sunansa Captain AB Dikko, Captain Ahmad Buhari Dikko. Wallahi malam, ƙoƙarin da ya yi a wannan jihar Gombe, Allah ne kaɗai zai iya biyansa, ba ɗan adam ba. Ya shafa wa kansa jini wurin ganin cewa al'umma sai sun gyaru, sun zama mutanen kirki. Kuma duk inda ake da'awa irin wannan cikin lungu da saƙo, wallahi sai mun cusa kai a cikin jihar Gombe. Duk su Sheikh Muhammad Kabir Gombe su sun waye mu ta hanyar wannan da'awa. To lalle malam ne Allah dai bai taɓa haɗa da shi ba ta wannan hanyar, dai na haɗu da shi can lokacin da aka yi mutuwa, amma yau Allah ta'ala ya haɗa da shi, kuma ina ƙara gode wa Allah da wannan dama da ya bani. Da haka dai gaskiya ba wa'azi zan yi ba, kamar yadda na faɗa, ba na iya wa'azi, harce na bai da abin da zai faɗa inda ina kusa da malam. To muna roƙo Allah ta'ala ya ƙara wa malam albarka, Allah ya shirya masa da zuriyansa, Allah ya ƙara kare masa mutuncinsa. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam albarka, ya cika mahaifansa da suka mutu da mu baki ɗaya. Allah kuma ya kashe mu a wannan tafarki, ya sa mu gama lafiya da wannan duniya. Ni ina ganin iya abin da zan faɗa kenan insha Allah ta'ala. Allah ya saka alkhairi. Mara ina maka fata alkhairi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu akbar. To kun ji dai matasa, kullum abin da malam yake faɗi, a shiga aikin soja, a yi karatu, a yi ilimi. A Sheikh Sajan Abdullahi Yushau, Allah yi wa rayuwarka albarka, Allah ƙara ilimi mai albarka. A insha Allah ta'ala yanzu za mu tafi zuwa ga wani shehi shi ma, a Master Warrant Officer Muhammad Noma, kamar yadda aka faɗa, na'ibin imam na Army Barrack na Gombe, shi ne wanda zai zo, shi ma za mu ba shi minti 2. Allah ta'ala ya taimake shi.
Assalamu alaikum. Amin, amin. Haka ko? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، 'yan uwa, assalamu alaikum. A bayan mika dukkan yabo da godiya ga jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa yaddarsa, ƙaddarawarsa ya nufe mu da taruwa a wannan majalisi mai albarka, mai tarin ɗimbin albarka, tattare da wannan babban malaminmu Dr. Usman ko kuma Abdullahi Usman Gadon Kaya, wanda ni wani farin ciki ne tattare da ni fiye da kowa baicin ganin shi a social media. Wannan rana ita ce farkon gani na da shi, Bature ya ce face to face. Wannan hali kuma zan ce na fi kowa jin farin ciki a rayuwana, ko yau Allah ya ɗauki, bayan haɗuwa da shi Allah ya ɗauki raina, haɗuwa da wannan al'umma, wallahi tattare da wannan bawan Allah ba abin da zan ce sai kawai kara gode wa Allah da wannan ni'imar da Allah ya ni'imta mana tattare da wannan haɗuwar mu a wannan guri. Don Allah ya ce, "Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid." Abin da ya sa wannan al'amari ba wai wa'azi muka zo yi ba, a'a, wallahi hasali ma in muka ce za mu yi wa'azi tare da wannan kusan wannan a yana gangan mu haka, wani irin kalma za mu faɗi? Amma mu wallahi mun kawo mai ziyara ta ɗaukaka irin ɗaukaka kalmar Allah da yake, mu ma mu shiga wannan cikin wannan jirgin Annabi Nuhu. Wallahi shi kaɗai ba yau muke da niyya Allah ya kawo mu, amma in muna maganar malamai, lallai mu da muka shiga soja muna ɓangaren wato department na Islamic Affairs, amma bai hana mu tsalle-tsalle mu je duty mu je can ba. Sannan in muka samu dama mu faɗi Allah ya ce, Annabi ya ce, gurgudu, ko ba haka ba? Irin ɗan ƙillatul ilmu namu da hakan ma muke yi, muna dai ƙarƙashin ibtida'iyya. To kaga in kuma muka zo muka ce za mu yi wata magana a nan, to kaga sai mu rikito sama ya koma kasa. Kila daga mukaddamar mu za mu yi mukaddima, sai kaga al'amarin daga nan za a gane ina mutum yake. Wallahi ba wa'azi ya kawo mu ba, nuna wa Allah godiya da farin ciki da al'ummar mutanen Kumo da Allah ya arzikta su da irin wannan bawan Allah, da kuma mutanen Gombe baki ɗaya. Ni ba abin da zan ce sai gode wa Allah. A lalle a ƙarƙashin mu nan da muke tafiya a ɓangaren mu can a bariki muna da shugaba. Mu ɗin nan muna aiki a ƙarƙashinsa.
Amma saboda commitment, kila wala Allah da yana tare da mu. Rina ɗin nan ba zan iya ce komai ba in dai ga baba. Saboda haka ma'ana in dai akwai shugabanka, sai in ya ce in ce, sai in ce. Saboda haka ba ni da abun faɗi a yanzu, sai kila wala Allah nan gaba in Allah ya sawaita rayuwar. Kuma muna fata shekara mai zuwa in muna nan, sai dai kuma muna fata Allah ya sanya albarka a cikin rayuwar. In kuma wannan ita ce haɗuwa ta ƙarshe, Allah shi kaɗai ya sani. Muna fata Allah ya tara mu wa'annan fuskoki a Darussalam. A ƙarshen ƙarshe, jan hankali da zan ce kawai ga matasa masu bukatan shigan force kowane iri, daga aikin ɗan sanda ne, soja ne, duk wata irin ɗamara inda zaka, to muna bukatan ‘yan uwa musulmai jajirce su daure, ba wai don dukiya ba ne, a'a, a shiga dan menene ƙasar tana buƙata ire-irenku. Yawwa, kuma a shiga da kishin musulunci da kuma kishin kasa. Kasan kanta za mu duba. Ƙasar za a duba. Sannan kuma a zama jajirtattu masu ibada kuma da yin sanya ƙasar a addu'a. To ƙasar nan take buƙata ire-irenmu da ire-irenku, wato ire-irenmu ba ni ba, ire-irenmu baki ɗaya. Mu rinka sanya ƙasar nan a cikin addu'o'inmu. Wallahi, duk bayin Allah in muka duba wai muna kallon shugabanni muna ta tsine masu, to taɓarɓarewar rayuwar haka take, mu abun zake shafa mu na kasa. Mu yi ta fatan alheri, Allah ya taimaka musu a cikin jagorar da suke yi duka. Allah kuma ya ba mu ikon yi masu biyayya gurgudu in suna kan hanya daidai. Ala kulli hali, amma don Allah ina roko matasa kada su abun nan samu, wato rashin shiga aikin soja ɗin nan da ɗan sanda da navy da air force, duk wani aiki, duk wani dai wanda za a tsare a ganka, al'umma ta yi alfahari da kai, kasa su yi alfahari da kai, anguwarka da ka fito su yi alfahari da kai, su san lalle kai ɗin. Wannan alhamdulillah, ire-ire wannan muna buƙata Allah ya yawaita mana da su a kasa. A takaicin takaitawa, na gode irin damar da kuka bani. Wani kalma ko hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yashkurin nas lam yashkurillah." Duk wanda Allah, wato mutane suka yi maka wato wata irin favour, ka kasa gode mai, to ko Allah ya maka ni'imar, shi ma Allah ba za ka gode mashi. A wannan matsayi ina gode ma doctor da mai addu'a, Allah ya kara ƙarfafa shi da ilimin da Allah ya bashi. Ire-irensu Allah ya yawaita mana su a ƙasa. Gombe da Najeriya muna roko, Najeriya da duniyar musulunci a ko'ina da duniyar baki ɗaya, amma kuma muna roka wa kasanmu da Gombe khasa, Allah ya ba mu zaman lafiya dawwamammiya. A nan zan tsaya, ai na ce muku ba wa'azi ba ne. In kun gani, ai ba. Alhamdulillah, na gode da wannan dama da aka bani. Nan zan tsaya insha Allahu, wato saboda ƙarancin lokaci. Barakallahu fikum jami'a. Assalamu alaikum.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ƙara mana irinsu. Abu na ƙarshe, daga cikin tawagar akwai babban malaminmu, Malam Abubakar Sadiq, wanda aka fi sani da Abubakar Pharmacy Gombe. Shi ma za mu buƙaci ya zo 'yan kalmomi guda biyu saboda lokaci. Ba za mu samu damar karanta tambayoyi ba saboda lokacin tahajjud ya kusa. Fatan mu Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Malam, falyatafaddal mashkura.
Amin, amin, malam. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daga farko muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, mai kaddara komai a lokacin da ya ga dama, da ya ba mu ikon halartar wannan majalisi na babban malaminmu mai albarka. Kuma ba don komi ba muka zo wannan garin saboda kawo malam ziyara. Kuma har ga Allah, kamar yadda shi Abdul ya faɗa tun farko, ba mu yi tsammani za a ba mu dama mu yi magana ba, saboda mun zo ne musamman. Ina ga babu wani majalisi a garin Gombe gaba ɗaya da muka halarci wannan ziyara muka ce za mu fara da majalisin malam. Shine majalisi na farko duk Gombe da muka kai wa ziyara. Tun jiya muka yi ƙoƙarin za mu zo, to wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To sai ya zama akwai patient da na yi, wani daga Libya ma ya zo. Sai muka ce to bari mu postponing zuwan zuwa yau. Don haka akwai abin da ake cewa wai a rashin shina kaza ta kwana akan dami. Da yawan ku a nan wajen, ni ɗan Gombe ne, amma na fi ku shinan waye malam. An gane ko? Ku yi haƙuri. Lalle, saboda zan iya cewa kusan shekara guda ina neman branch a Kano zan buɗe. Amma Allah ya sani, na cewa wanda za su nema min yara na can, in dai ba za su sama min shago a titin Mandawari ba, bana so. An sama min a Zoo Road, malam ya san Zoo Road, in harkan kasuwanci ne. To yanzu dai alhamdulillah na samu, kuma ba don komi ne wannan ba saboda samun halattan karatun malam kawai. Don haka muna fatan malam, irin abubuwan da muke karuwa da kai a duniya ga baki ɗaya, Allah ya sa maka kyakkyawan mizani. Ni gaskiya ban cika zama a Najeriya ba yanzu. Don yanzu ba don tsadan visa ba ma, da ina Saudiya. Allah ya sani, shaida ne. Duk wanda muka haɗu su a cikin Larabawa ko mutanen da suke zaune a Saudiya, in suka tambaye ni ɗan ina ne, sai in ce musu ni ɗan Gombe ne. Wallahi wanda suke fara tambaya na, na san malam? Sai na ce ai yayana ne. Saboda danganta kanka da mutanen kirki ba ƙaramin alheri ba ne. Hatta Ghana, na zanna a Ghana, ko da ke in ce ƙasashe dai da yawa, wallahi yawanci in na je sai an tambaye ni, in dai na ce ni ɗan Gombe ne, sai an tambaye ni na san malam, sai in ce ƙwarai kuwa. To gaskiya muna ƙara godiya malam da kara da ka mana, mu ƙara haskaka mana garin Gombe kai da za a ce duk Ramadan a nan kake zuwa kake mana tafsiri. Yanzu in ba Allah ya zamo zaɓi ne ya zaɓe ka ba, irin matsayin da malam yake da shi, wani zai ce bare zo nan ya yi tafsirin ba ma. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu ni na sani, ko da ba mu yi magana da malam ba, inda aka gayyace shi ya je yi tafsiri a Najeriya, su suna da yawa. Su Abuja, ka ji mutum shine ko in yana tafsiri a Abuja shikenan, shine wai ana ganin ya gama haɗuwa ko? To ba haka ba ne. Don haka malam, na farko muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma akwai abun da sojojin nan suka zo suka faɗa. Gaskiya yanzu gidan soja ya canza, ba irin da ba. Dalili shine ni ina shiga army barrack, ina jan su sallah kuma ina musu nasiha. Lalle da wanda ya bar nan Abdul, an tura shi Fulka, in wanda suka san Fulka cikin jejin Sambisa ne. Yana can ya kira ni ya ce min don Allah in taimaka in kawo masa ziyara, in zo in ga abu da idona. Cikin Boko Haram ne. Na je, gashi can ya sani, na ɗauki motata, na yi Fulta, na ɗauki yayana da wasu. Hanyar da za ka bi ka je Fulka sai ka wuce irin su Bama inda da 'yan Boko Haram sun ƙwace. Na rantse kafin ka bi tun ƙarfe 6n safe sai an bi an yi scanning hanyar har ƙarfe 11 kafin ku wuce. Haka muka je, ga za ka ga 'yan gudun hijira, ka je ka ga yaro da pampers, ba shi da uwa, ba shi da uba. Ga sunan suna yawo. Haka muka je, abin da muke da shi na taimako a matsayina na wanda nake aiki a asibiti, muka kakkai musu na wa'azi muka yi. Kana kwance kana jin tashin bama-bamai, kana kwance kana jin 'yan Boko Haram suna faɗa da sojoji. Su sun saba, mu dai muna kwance bacci rabi bacci idon mu biyu. An gane ko? Da ɗan fulajin in kai ga duban ya tayi sai ka shiga bayan gida. An gane ko? To gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma malam yana gaya maka masallaci ya je samu an fara shi, shi wannan Abdul Soja. An fara masallacin.
Da jajircewa da yake da'awa, yanzu masallacin nan tayil ne a cikinsa da rufi da komi. Ni in nan bayan ba a gama masallacin ba lokacin da na je, kuma na sake komawa na biyu, ya sake da kwastin na je ni masallaci an gama shi. Mutanen garin Fulka, mata da aka kira su a ranar da zan yi nasiha, zan iya ce maka har da aljanu aljanu sun zo wajen. Malam, iya kallonka ne kawai, malam, iya kallonka ne. Kuma da wanda suka musulunta, wata a wajen ka zo kana hidaya ta za ce maka mijinta yanzu shekara 7 bata san inda yake ba. Muna gano da kyau. To amma duka aka jajirce, duka irin wannan abubuwan suka jajirce suka tsaya, ko in ce ya tsaya, sanda wajen nan ya zamo babu abun da ake gudanarwa in ba harkan addini ba. Washe gari zan je ni Gwoza, to Boko Haram sun shiga wajen, yasa ban je ni ba, Allah ya kaddara muka dawo. Don haka ni da mun kamar yadda nake faɗa, ba nasiha zan yi ba, sai dai da ke Allah ya kaddara dukkan mu na wajen matasa ne. Shi Qur'ani gaba ɗaya da kowa ga malai na tafsiri, babu wanda Allah ya fi alfahari da su a cikin Qur'ani idan ka cire annabawa da mahaddata Qur'ani, shine sai matasa. Domin Allah ya faɗa a cikin sura ta 18, cikin suratul Kahfi, aya ta 13, Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim, sai ya ce me? Wazidnahum huda. An gane ko? To duk Qur'ani in kaga irin waɗannan zaka samu. Yanzu misali Annabi Ibrahim da Allah zai yi magana akan shi a cikin suratul Anbiya'i, ai qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin, qalu sami'na me fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Aya sura ce ta 21. In karɓi cikin sura ta 24, kamar cikin suratul Nur, cikin izo na 24, barin dama a cikin suratul Nur din, aya ta 37, sai Allah yake cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Duk Qur'ani in kaga Allah yana magana, yana jinjina wa mutane ko yana ji da su, Allah yana magana da matasa ne. Abin da ya burge ni, na ji farin ciki, duk nan wajen wanda yake wajen dukkan mu matasa ne, kuma Allah ya damu a jannan Firdausi. Gaskiya yau farin ciki na ba zai iya nunuwa a fuskata kawai ba. Ba irin bibiyan malam da bana yi wajen karatukan su ko Kano na je ina ƙoƙari. Sai ce muku a rashin shina kaza ta kwana akan dami. An gane ko? Ran da malam yake da karatu a Kano, idan baka je da la'asar ba, ba za ka samu cikin masallaci ba. Da Allah wata rana ka bugi gari kawai ka je ka tafi Kano don ka je ka saurari karatun malam a Kano. A nan ne muke ganin kamar malam haka. Muna ganewa? Allah ya ƙara wa malam lafiya, kuma Allah ya ƙara wa malam nisan kwana. Muna fatan duk inda malam bare iya ba, Allah ya iyar masa, kuma Allah ya ƙara kare mana kai daga makiya malam. Allah ya saka da alkhairi da nutsar da mu da kake akan wannan tafarki na addinin musulunci. A nan zan takaita, kamar yadda kuwa fahimta kuwa gani ina magana ina ina. An gane ko? Saboda duk lokacin da aka ce ka zo gaban malaminka, idan ba dai biyayya ba ma, gaskiya mu ba mu kai mu zo mu zanna a nan malam yana zanne a nan ba, har ga Allah wallahi ba mu kai ba. Amma cewa da yayi mu zo mu ansa din ma biyayya ne gare shi. Don haka malam, Allah ya saka da alkhairi. Dan takaita a nan wajen. Hada huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, mun gode sosai. Yawa sannu.
Muna godiya ta musamman ga waɗannan baƙi namu. Allah ya muku kyakkyawar sakayya da gidan aljanna. Ya Allah, in sun tashi tafiya, ya Allah ka mayar mana da su gida lafiya. Allah ya ƙara musu ilimi mai albarka. Allah ya tsare mana su. Allah ya sa su gama da duniya nan lafiya gaba ɗaya. Abu na ƙarshe shi ne malam zai bayanin ƙarshe, sai ya rufe da addu'a. Akwai waɗanda suka turo takardun addu'o'i, malam in an zo yi musu addu'a. Akwai wanda yake cewa, "Malam, a taya ni da addu'a, wallahi jari nake nema, Allah ya bani na halal." Ga wani ya turo kuɗi ₦1,000, yana so a taya shi da addu'a, wata manufarsa ce. Ga wani ma ya turo ₦500 a sa asusun marayu, shi ma yana da roƙon a taya shi da addu'a. Malam, masu addu'o'in da suna da yawa saboda lokaci, muna fatan Allah ya taimake ka kai ma.
Alal haƙiƙa ina cike da farin cikin da bakina bai zai iya faɗa ba, kuma alhamdulillahi Allah ne ya fitar da ni kunya Maganganu da nake ta faɗa koyaushe da wasu irina da malamaina da sa'annina da kuma dukkan masu da'awa a Najeriya, cewa ku samari matasa ku yi ƙoƙari ku shiga aikin soja da sunan Allah, ku shiga aikin ɗan sanda da sunan Allah, ku shiga custom, immigration, DSS, civil defense, hunters, duk wani wanda za ku iya ba da gudunmowa a cikin al'umma ku shiga. Ina faɗa ko ba na faɗa? To alhamdulillahi, ba abin da za mu ce sai godiya. Ai yau ga shi dai kun ga dai sojojin. To yanzu waɗannan fa jama'a, ku saurara, irin waɗannan sojoji masu albarka su ne fa muke da su a Najeriya birjik a gidan soja. Sai wani ya zo buɗe baki sai ya tsine musu ko ya zage su. Wallahi wani sojan sai ya riga ka shiga aljanna da shekaru kafin ka shiga. Yanzu ka duba, sojoji ne, ayoyin Alƙur'ani ne a bakinsu. Sojoji ne, cewa suke yi sun shiga wannan aikin don kishin addininsu da kishin ƙasarsu. Sojoji ne, suna aikin gwamnati, suna taimakon gwamnati don a samu lafiya da zaman lafiya. Sun ba da gudunmawa, kuma har yanzu suna taimakon addininsu, su sa kuɗinsu, su sa aljihunsu, su baro wajen aikinsu su kawo mana ziyara wajen karatunmu. Wannan bayan Allah yau addu'a kaɗai da suka samu ai ya ishe su. Wannan wakilci ne. Ina gaya muku, wallahi wallahi malam, addini yanzu ya koma gidan soja. Ni da nake zaune a nan gurin, wallahi Allah shine shaida, ba zan iya gaya muku gidan soja, gidan soja, gidan soja da na ta shiga ina zuwa ina wa'azi wa mazajensu a masallaci, ina wa'azi wa matansu ba. Akwai addini fiye da yadda kake tsammani. Za ka sha mamaki yanzu idan ka je kudu, irin su Port Harcourt, irin su Rivers, irin su ina ne, Enugu, irin duk kudun nan da kake gani, wallahi malam, akwai manya-manyan masallatai da sojoji ne suke riƙe da su, su suka gina su, su suke ɗaukan nauyin masallatan, kai wasu ma su suke limancin. Abin zai baka mamaki ƙwarai. Me ya amfanin wannan? Saboda a sami irin ku matasa ku shiga cikin wannan aikin. Ƙasar ku ce, ba wanda zai hana ku, kuna da dama. Yanzu gashi da uniform ɗinsa, duk wanda ya gan shi ya san ɗan Najeriya ne, ya san wakilin Najeriya ne, ya san su ne jarin Najeriya, ya san su ne gwamnatin, kuma gashi yana cikin mu, yana tare da mu cikin alheri. Ba abin da za mu ce musu sai dai mu yi musu addu'a, su da duk makamantansu na ko'ina. Wallahi yau kun wayar da mutane a ɗan Najeriya da duniya gaba ɗaya da Afirka, sun gane cewa ashe a cikin sojoji akwai masu addini, ashe a gidan soja akwai addini. Da haka maganar banza ce mutum ya ce wai mutum ya shiga soja wai ya lalace. Wallahi a'a, wallahi ba haka ba ne ba. Duk abin da ake yi, hatta sallar tahajjudin nan, sallar tarawihin nan, sallar menene, taimakon marayu, gina masallatai, taimakon gajiyayyu, kaiwa ziyara asibitoci, zuwa wajen malamai, sauraron wa'azi, duk ba abin da ba sa yi. Gashi dai dan uwa Sheikh Abubakar Sadiq Pharmacy, wanda shi kam namu ne, dan uwa ne mai farin kaya, ai shi kam yana cikin su tsundum, ai shi kam bakinsa kawai dai ba lokaci ne bai faɗi abubuwa ba. So dukan ku gaba ɗaya muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya muku albarka. Dan uwa kuma Mustapha Muhammad Gambo da kuma Justice Umar Muhammad Gombe, dukan ku muna muku addu'a. Mun gode, mun gode ƙwarai yadda kuka girmama kuka mana ziyara, kuka mai da mu ne na farkon kawo ziyara a wannan jiha mai albarka ta Gombe. Allah muku albarka, kuma kun girmama mu, Allah girmama ku, kun mutunta mu, Allah mutunta ku. Ina aran bakin wannan dandazon matasa da dattawa. Yalla bai, ban gaya muku ba, kun ga bayan can da kuka gani, bayan tankin nan gaba ɗaya mata ne. Titin nan duka mata ne a zube, da matan aure da 'yan mata, ga su can projector guda aka sa musu. Su ma suna muku addu'a, Allah ya muku albarka. Mutanen kuma suna son addini wallahi, da su da matansu suke zuwa karatun, da su da 'ya'yansu duk sun haɗu a wannan gurin. Ba abin da za mu ce musu sai dai mu musu addu'a, Allah taimake su, Allah kuma ya ba da nasara. Mun gode ƙwarai da gaske.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah, ka kiyaye mu da dukkan sharri da fitina. Allah, ka riko da hannun shugabanninmu, ka ba su ikon aikata daidai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.